Najeriya baki ɗaya, mu yi wa Bola Ahmed Tinubu addu'a, sannan kuma mu yi wa kanmu addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari. Idan Allah ya sa Bola Ahmed da Kashim Shettima suka dawo, Allah ya riƙe ya ƙasar no.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wato Fati Waraka ta fito take bayyana ƙudurinta da kuma nema wa Bola Tinubu gafara, sannan kuma take cewa talakawa su masa addu'a. Menene tunaninku a game da wannan batutuwa da kuma zantuka da take yi, duba dai ga yadda aka cika musu aljihunansu da kuɗi? An ba su kuɗi domin su tallata wannan gwamnati kuma suna aikinsu iyayi. Wayanda ba su da wayo su ne za a shiga da su sannan kuma a tafi da imaninsu, amma duk wayayye ɗan birni ba zai yarda ya zaɓi wannan gwamnati ba. Amma menene ra'ayinku a game da batutuwa da kuma zantuka da take yi? Za mu kunna muku domin ku ji, ku faɗa mana ra'ayoyinku. Bari mu kunna muku ku ji har ƙarshe.
Al'ummar Najeriya baki ɗaya, mu yi wa Bola Ahmed Tinubu addu'a, sannan kuma mu yi wa kanmu addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari. Idan Allah ya sa Bola Ahmed da Kashim Shettima suka dawo, Allah ya riƙe ya ƙasar no, ba san me zan ce ba, ya riƙo da hannayensu.
Kamar a wasu na cewa ba ku damu da matsalolin al'ummar Najeriya ba. Me za ki ce dangane da haka?
A'a, bai kamata a ce mutum yana zaune yana fama da wani da mafici, wani ko a cikin AC, wani a can wani guri daban, ko a gindin bishiya a yashi ya kafa kyamara yanke wa mutane hukunci ba. Duk abin da ya shafi arewa ya shafe mu, saboda mu 'yan arewa ne. Yawwa, saboda haka duk abin da ake arewa muna gani. Me za ku dinga ife-ife? Addu'a ce, saboda idan ana yin abin da bai dace ba, kana yaɗawa, kai ma kai kake promoting ɗin wannan abu mara kyau. Dan ka sani. Yawwa. To, assalamu alaikum al'ummar duniya baki ɗaya, suna na Hadiza Kabara, wacce aka fi sani da Hajiyar Rigijibjib.
An ganki a cikin tafiyar Triple R. Me za ki ce wa al'umma dangane da wannan?
To, al'ummar duniya ba abin da zan ce musu sai dai in ce musu ne musu fatan alkhairi, ni ma su taya ni su yi min fatan alkhairi yadda suka gani a tafiyar nan ta Triple R, domin Triple R kowa ya san alkhairi ne baje-baje a cikinsa.
Wasu na ganin cewa bai kamata ku mara wa Bola Ahmed Tinubu baya ba. Me za ki ce game ga wannan?
Kowa suke da shi su kawo mana, in ya dace sai mu mara masa baya. Mu Bola Ahmed Tinubu mu shi ya dace, shi ya sa muka mara masa baya. Idan kuma suna da wani candidate ɗin wanda suke ganin ya fi Bola ɗin, to su kawo ko kuma su zo a buga a gani.
Wasu na ganin cewa ku 'yan fim bai kamata a ce kuna shiga harkar siyasa ba. Me za ki ce game ga haka?
A ina ne ba a siyasa? Duk duniya kai shi celebrity ma shi ne kan gaba a harkar siyasa. Yawwa. Saboda shi celebrity yau ko gorar ruwan can ya ɗaga ya tafi. Don haka kawai a yi haƙuri kawai.
Kamar menene kika gamsu da shi dangane da wannan tafiya?
Na gamsu da komai. Mutane ne ba su fuskance shi ba, musamman mutanenmu na arewa. Saboda haka mu wannan tafiyar da muka ɗauko da Triple R, wanda muke yin ta a ƙarƙashin shi shugaban ƙasar mawaƙa, wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Mun zo ne, ko in ce wannan ƙungiya manufarta shi ne ta wayar da arewa waɗanda ba su fuskanci tafiyan nan ba, mu wayar musu da kai, kuma muna sa rai insha Allah a hankali a hankali kowa zai fuskanci me wannan tafiyar take nufi, sannan kuma shi shugaban ƙasa wani irin ayyuka na alkhairi ya kai mana arewa.
Kamar a wasu na cewa ba ku damu da matsalolin al'ummar Najeriya ba. Me za ki ce dangane da haka?
A'a, bai kamata a ce mutum yana zaune yana fama da wani da mafici, wani ko a cikin AC, wani a can wani guri daban, ko a gindin bishiya a yashi ya kafa kyamara yanke wa mutane hukunci ba. Duk abin da ya shafi arewa ya shafe mu, saboda mu 'yan arewa ne. Yawwa, saboda haka duk abin da ake arewa muna gani. Me za ku dinga ife-ife? Addu'a ce, saboda idan ana yin abin da bai dace ba, kana yaɗawa, kai ma kai kake promoting ɗin wannan abu mara kyau. Dan ka sani. Yawwa.
A masana'antar kuma akwai waɗanda ba su yarda da wannan tafiyar ba.
Ke ma kina ɗaya daga cikin wanda kika fito kika ce dole kowa ya fito ya yi APC daga sama har ƙasa.
Ƙwarai kuwa, ba gudu ba ja da baya.
Ko me za ki ce ma waɗannan da ba su gamsu da tafiyar nan taku ba?
A'a, sun gamsu.
Da fatan kun ji duk irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita Fati Waraka take yi. Shin kuna kallon cewa masoyan nata za su zaɓi Tinubu ko kuma yaya? Shin kuna kallon 'yan birni ne za su zaɓi Tinubu ko kuma 'yan ƙauye? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku mu ji, sannan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa. Ga wata 'yar faɗakarwa. Ya kamata wato 'yan Kannywood su rinƙa duba wato lamari da kuma yanayi da talakawa suke ciki, ba wai a cika musu aljihunansu ba da naira da za su rufe ido su rinƙa tallata gwamnatin da take wato ingiza mutane, sannan kuma ake shiga wato talauci sosai, kuma ba a nemawa talakawan mafita. Menene ra'ayinku a game da zantuka da batutuwa ta faɗa? Za mu so ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.